Sakamakon zaɓe sun fara fitowa da rumfunan zaɓe da dama a faɗin tarayya. Ku biyo mu don samun sakamakon da ɗumi su da rumfunan zaɓe. Tinubu ya lashe rumfar zaɓen Nuhu Ribadu na jihar Adamawa, inda APC ta samu ƙuri'a guda 140, PDP ta samu 68, LP kuma ta samu guda 11. A Aliyu 1 na jihar Ibadan ta jihar Oyo, APC ta samu ƙuri'a guda 166, PDP ta samu guda 39, LP kuma ta samu guda 7. A Bakwa Primary School na jihar Enugu ta Gabas, APC ta samu ƙuri'a guda ɗaya, LP ta samu guda 202, PDP kuma ta samu ƙuri'a guda uku. Tinubu ya lashe rumfan zaɓen Osinbajo, inda APC ta samu ƙuri'a guda 33, LP ta samu guda 9, PDP kuma ta samu guda 7. Sakamakon rumfar zaɓe ta P009 Old Keru Abuja, LP ta samu ƙuri'u guda 189, APC ta samu guda 37, ita kuma PDP ta samu guda 17. Sakamakon zaɓen shugaban ƙasa daga Ondo, APC ta samu ƙuri'a guda 156, PDP ta samu guda 11. Peter Obi ya lashe rumfar zaɓe a Adamawa, inda APC ta samu ƙuri'a guda 26, PDP ta samu guda 82, LP ta samu guda 120, inda kuma NPP ta samu ƙuri'a guda biyu. Tinubu ya ci zaɓe a rumfan Buhari, inda Buhari ya kaɗa ƙuri'arsa a Daura, inda APC ta samu ƙuri'a guda 523, PDP ta samu guda uku, inda kuma LP ta samu babu ko ɗaya, NNPP ta samu guda 0. Sakamakon rumfar zaɓe na 005 Sabon Gari na jihar Kaduna, NNPP ta samu ƙuri'a guda 9, LP ta samu ƙuri'a guda biyu, inda PDP ta samu ƙuri'a guda 139, inda APC ma ta samu ƙuri'a guda 132. Peter Obi ya lallasa Tinubu a akwatin kakakin Majalisar Wakilan Tarayya na Surulere, inda APC ta samu ƙuri'a guda 69, LP ta samu guda 89, PDP ta samu ƙuri'a guda 5, NNPP kuma ta samu ƙuri'a guda ɗaya. Sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da ƙaramar hukumar Olorunda ta jihar Osun, APC ta samu ƙuri'a guda 38, inda PDP ta samu ƙuri'a guda 50, shi kuma LP ta samu ƙuri'a guda uku. Sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na rumfar Ajeromi Ifelodun na jihar Lagos, APC ta samu sakamakon ƙuri'a guda 120, guda 128, inda APC ta samu ƙuri'a guda 30, PDP ta kuma ta samu ƙuri'a guda 8. Tinubu ya samu nasarar a mazaɓar Osinbajo, inda APC ta samu ƙuri'a guda 56, LP ta samu guda 9, PDP ta samu guda 7, ita kuma NPP ta samu guda 0. Tinubu ya lashe rumfar zaɓe na Fashola, inda APC ta samu ƙuri'a guda 64, LP ta samu guda 55, PDP kuma ta samu guda 13, ZLP ta samu guda biyu. Sakamakon zaɓe daga rumfar zaɓe na PO18 Ohafia Junction Ago Palace Way na jihar Lagos, APC ta samu ƙuri'a guda 21, PDP ta samu guda uku, LP ta samu guda 184, SDP ta samu guda ɗaya, NNPP kuma ta samu guda ɗaya ita ma. Sakamakon zaɓen rumfan gidan ɗiyar Tinubu Ikeja, APC ta samu ƙuri'a guda 65, PDP ta samu guda biyu, LP kuma ta samu guda 24. Peter ya lallasa Tinubu da Atiku a rumfar cikin fadar shugaban ƙasa, inda LP ta samu ƙuri'a guda 17, APC ta samu guda 6, PDP kuma ta samu guda uku. Sakamakon zaɓe daga PO13 na unguwar Oko na Olarewa na jihar Lagos, LP ta samu ƙuri'a guda 78, APC ta samu guda 35, da kuma PDP ta samu guda biyu. Sakamakon zaɓe daga PO051 na Ikeja na jihar Lagos, LP ta samu ƙuri'a guda 9, APC ta samu guda 8, PDP ta samu guda biyu. Sakamakon zaɓe daga Ward 3 rumfa ta 85 a Olonsun ta Ikeja na jihar Lagos, APC ta samu guda 33, PDP ta samu guda ɗaya, YPP ta samu guda ɗaya, LP ta samu guda takwas. Da aka muka muku ƙarshen labaran.